Komai komai ake sai a bari. Saboda me? Saboda a kiyaye lokacin sallah. To kiyaye lokacin sallah shine abin farko. Kiyaye tafi auqatiha, kiyaye tafi arkaniha, kiyaye tafi shurutiha, kiyaye tafi wajibatiha, kiyaye tafi makruhatiha, kiyaye tafi mustahabbatiha. Duk wannan sai ka kiyaye, sai ka kiyaye. Hay'at, wato ka yi ruku'i cikakke cikin nutsuwa. Idan wato ainihin kana sallah cikin nutsuwa, to Allah sai ya maka baiwa bil hushu'i da jin tsoronsa a cikin sallah. Amma sallah irin wacce za ka zo ka yi wato kotan kuciya, to har abadal abidina ba za ka samu hasken sallah ba. Ni na gaya muku, har abada. Domin Bila ga wani baya cika ruku'i, ya ce tun yaushe kake sallah irin wannan? Ya ce shekara ta 40 yau ina sallah. Ya ce to wallahi azimi a cikin shekara 40 ba kai sallah guda ɗaya wacce Allah zai karɓa ba. In dai haka ya ce, in dai haka kake yi. Eh, ya ce ba kai ɗaya ba. Ya ce saboda me? Ya ce dan baka cika ruku'i. Ruku'i ko rukunin min arkanis sala. Saboda haka muke yi kanmu idan mun zo sallah mu yi ta a nitse. Kuma da yawa mutane mu idan mun zo sallah kamar masallacin nan yanzu asham a cikin azumi a cikin wata ɗaya fa muke yin asham, wata ɗaya tak a cikin wata 12. A cikin wata 12 nan, wata 11 nan ba ma asham, tafiya muke mi ta wato galantoyinmu. Masu tafiya kallon banza suna tafiya, masu shirman wofi suna shirme, masu hirar banza suna yi. Amma wai yanzu nan watan azumin nan, wai ai haƙuri lokacin asham ɗin ya zo, dare ya ɗan zurfafa kamar misalin 9, mutane ba sa so, sai kowa ya kumbur baki wai liman bai fito ba.
Ba a sallah da wuri.
Ba a sallah da wuri.
Allah ya saka maka da alheri dan kashi.
To in an yi sallar da wuri, me za ka je kai wanda ya yi sallar? Kuma mutane ba su sani ba, idan kana so Allah ya baka ladan itikafi, duk lokacin da ka shigo masallaci ce ne na shi kai niyya a cikin zuciyarka, na zauna ne zaman nan na jiran sallah saboda itikafi, Allah sai rubuta maka ladan itikafi. Amma sai a ce wai so ake a sallah a fita, kuma sallolin nan raka'a 10 muke yi, mu shugabannin mu raka'a 20 suka riƙa yi. A zamanin Umar ibn Abdul Aziz raka'a 36. Akwai mace ma sallata ta dare ɗaya kullum raka'a 100, Rabi'atul Adawiya. Haruna Rashid har kasaitar mulkin sa raka'a 1000 yake a cikin kowane dare. To idan ka zo binciken mu sai ka ce, to mu wai me muka fahimta ne da addinin Allah? Fahimta muka yi wato koyaya muka yi addini shikenan Allah sai ya karɓa, wato duk alkawarin can da yi sai a kanmu mu sai ya shafe alkawarin ya karɓi namu, saboda mu wato mu ne shafafu da mai. In ba haka ba to a zo ana asham, ana asham kamar kaga mutanen da ake asham kamar riƙe allu masalla aka yi a bayan su ana sukan duwawunsu. Allah Allah. Yanzu ya kamata a wannan, ya kamata cewa mutane musulmi su riƙa wannan. To bai kamata ba, bai kamata ba. Ko ɗaya, ko ɗaya bai kamata ba. Ya kamata idan mun zo sallah mu kula cewa bautar Ubangiji muka zo yi, kuma babu wani abin da za mu yi wanda ya daidai da sallah nan. To mu je mana. Amin, amin. To mu je mana, mu je mana.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Waɗannan da suke yin aikin riya kuma suke hana zakka, to su ne wailun ta tabbata gare su.
سورة الكوثر مكية وهي 3 آيات.
Aya 3, kalma 10, harfi 42. To.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أعطيناك الكوثر.
Wallah maɗaukakin sarki ya ce wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kautsar, mu mun baka tafkin alkausara, an ce naharun fil janna, Wani tafki ne a aljanna, ko kuma naharun ala abwabil janna, wato sai an shiga ta cikinsa sannan a wuce a shiga aljanna. To Allahu alam.
فصل لربك وانحر.
Kai sallah li rabbika saboda neman yardar Ubangijinka, wanhar. Naharu da yawa malamai suke fassara naharu da cewa wai qablu ita ce naharu, amma tafsirin qablu a ce ita ce naharu ake nufi a nan ba shi ba ne. Annaharu ana nufin suka na nusuki, wato kamar sukar raƙuma a abin nan amina, wato ko kuma naharu a ranar sallah babban mutum ya soke wani raƙumi ko wani abu, shi Ubangiji ke nufi. To mu je.
إن شانئك هو الأبتر.
Hakika shani aka mai ƙinka huwal abtar, shine mara kyakkyawan ƙarshe, ko shine munqadi'un, wanda wato dabiruhu zai zama yankakke ba albarka a cikin rayuwa ta sa. Na.
سورة الكافرين مكية وهي 6 آيات.
Ana ce da ita munabaza, ana ce da ita mu'abada, ana ce da ita al-ikhlas, ana ce da ita muqaqqasha, ana ce da ita barriya. To duk wannan sunanta ne. Aya ta 6.
الله أكبر.
Allahu akbar, aya 6, harfi ay kalma 26, harfi 74. To mu je mana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قل يا أيها الكافرون.
Wai kafiran Makka ne suka ce da manzon Allah wai ka riƙa bauta wa gumaka wani lokaci, mu kuma mu bauta wa Ubangijinka wani lokaci. Saboda haka sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun. Faɗi ka ce ya ku kafirai. Na.
لا أعبد ما تعبدون.
Ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, gumaka ba zan bauta musu ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
In dai akan sai na bauta wa gumaka ne za ku bauta wa Allah, to ashe ba za ku bauta wa Allah ba.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
An maimaita ta littaki da ni ba zan bauta wa abin da kuke bautawa ba, gumaka ba zan bauta musu ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma idan sai na bauta wa gumaka za ku bauta wa Allah, ba za ku bauta masa ba.
لكم دينكم ولي دين.
Addinin ku yana gare ku shine addinin kafirci, ni kuma addini na yana gare ni shine addinin bin Allah.
سورة النصر مدنية وثلاث آيات.
Ana cewa da ita suratul taudi, ban kwana, domin bayan ta sauka manzon Allah ya kaura. To aya ta 3, a kalma ta 20, harfinta 79. Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Idan wato taimakon Ubangiji ya zo, wal fathu, da ainihin cin Makka. To.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'u bayan jama'u. To.
فسبح بحمد ربك واستغفره.
Yi tasbihi da tare da godiyar Ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafara tasa.
إنه كان توابا.
Hakika Ubangiji shine mai yawan karɓan tuban bayansa. Da jin wannan sai na Abubakar ya fashe da kuka. Aka tambaye shi aka ce me yasa, ya ce ba na zaton ma'aiki zai sake ɗaukan wani dogon lokaci nan gaba. Yawwa. To.
سورة الحطب مكية وهي 5 آيات.
Aya 5 ana ambatar da suratu Abi Lahab. Ana ambatanta suratu Tabbat, aya 5, kalma 23, wato harfi 70. Na'am.
الله أكبر.
Na'am. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Lokacin da manzon Allah ya kiran wato mutanensa Qurayshawa, wato da ainihin danginsa Banu Muttalib da kuma Banu Hashim, wato ya kiran su ya tara su ce da su, na kira ku ne don in gaya muku yanzu idan da zan wato ce akwai yaƙi ya taho ta bayan dutsen nan zai afkan muku, kwa gaskata ni? Suka ce ma gaskata ka. Ice saboda me? Suka ce saboda mu taɓa ganin kayi ƙarya ba. Ice ah, To yaya kuma na ce da ku ga azabar Allah nan bayan ku in ba ku ba da gaskiya ba kuka ce ƙarya nake? To sai Abu Lahabin baffansa ne sai tashi ce tabban laka ya Muhammad, ali haza da autana, wato kai canka dan haka kai kira mu, dan wannan magana ka kira mu. Shi a ganinsa wannan magana ba ta isa a tara mutane dan ta ba. Eh, to shikenan. To amma ya gaba da tabbat, shi yasa Ubangiji ya saukar ya ce to ba ma'aiki ne za a gaya masa wannan ba. Tabbat ya da Abi Lahabin, ai Abu Lahabin shine taɓaɓɓe, wato sifarsa duk taɓaɓɓiya ce, watab kuma ya yi asara ko ya halaka. To.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Dukiya ta zama ta amfane shi ba, dukiyarsa dama dukiyar caca ce, dan caca ne, kasaitacce gwanin caca ne, ya iya caca, ya iya caca ƙwarai da gaske, da shi da wani wanda ake ce masa zalim, yanzu nan sai cinye ma dukiya. To.
A ita ta tsohuwa ce a karɓar kallon.
A yi zance, a yi zance, a yi zance. To mu je malam.
سيصلى نارا ذات لهب.
Da sannu zai shiga cikin wuta ta har abada, za ta lahabin ma'abociyar horuwa da ƙonewa.
وامرأته حمالة الحطب.
Da mata ta za wato ainihin Ummu Jamil, wacce take mai ɗaukan munafinci iri-iri, ko kuma mai ɗaukan ƙaya ta jefar a ƙofar gidan manzon Allah wai dan ya taka ta cuce shi.
في جيدها حبل من مسد.
Igiya min masadin ta ainihin kabar lahira ko kabar wuta ta tabbata fi jidiha a cikin wuyayenta. Allah kiyashe ka da matar jaraba, domin ita Ummu Jamilin matar jaraba ce.
Allahu akbar.
Jaraba ta yake ainihin ainihin, saboda haka ita ta sa shi ma ya halaka. Dama Allah ya halakar da shi, amma ta hanyar ta ya halaka. Duk abin da ta ce har tsoron ta yake ji, amma ƙarshen ta sai da ta zo ga gawarsa, ga shi yana ciwo, amma ba ta iya zuwa wurinsa ba. Har ya mutu. Har ya mutu. Allah kiyashe mu. To mu je.
سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات.
Ana ce mata suratul Ikhlas, ana ce mata suratul Ma'rifa, ana ce mata suratul Jamal, ana ce mata suratul Nur, ana ce mata suratul Najah, ana ce mata Almani'a, ana ce mata Mu'awwiza, ana ce mata Bara'a. Duk wannan suna saboda me? Saboda ta ɗau sufar Allah, tsantsar sufar Allah. Shi yasa aka ce wanda ya karanta ta kamar ya karanta sulusul Qur'an, sulusun Alqur'ani. Ba na manta an zo za a yi mana jarrabawar hadda Alqur'ani, wani mutumin ko Indonesia ne, aka ce yaya ka haddace?
Na'am.
Ka haddace Alqur'ani? Ce ina haddace. Aka ce to karanta abin da ka iya, sai karanta qul huwallahu.
Na'am.
Aka ce shikenan abin da ka iya shi shikenan ma. Ce to annabi ba ce in mutum ya haddace ta, ya haddace sulus, ya karanta ta, ya karanta sulusul Qur'ani. To na karanta sulusul Qur'ani kuma ba sai ku rubuta na ci ba.
Bawan Allah.
To mu je malam.
الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد.
Allahu akbar kabira. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
قل هو الله أحد.
Ne Allah subhanahu wa ta'ala shine makaɗaici, shi kaɗai yake wahdahu la sharika la.
الله الصمد.
Allah shine as-samad, abun nufa, shi ya kamata komai da komai ya nufe shi da buƙata ta sa.
لم يلد ولم يولد.
Allah bai haifi kowa ba, ballantana a ce shi haihuwarsa aka yi.
ولم يكن له كفوا أحد.
Makamanci ko kini a hadin wani ɗaya bai yi kama da Allah ba. To.
سورة الفلق.
Wannan sura an ce idan kana karanta ta kullum sau 12 ko bayan kowace sallah Allah zai baka cikawa da imani. Haka kuma an ce wanda ya karanta ta a cikin ciwonsa na mutuwa, ciwon da aka yi dace ya zama shine ajalinsa, Allah ya masa muwafaka ya karanta qul huwallahu ahad, to an ce shi ma Allah zai cika masa da imani kuma ba za a yi masa azabar kabari ba. To wannan ko ba wani abu ne a wurin Allah ba, tunda yake ta ɗau sufar Allah subhanahu wata'ala, ta ɗau ikhlas. Duk abin da Alkur'ani yake nunawa da Attaura da Injila da kutubu da komai, me suke nuna? Wahadaniyatullahi subhana, wato su nuna cewa Allah shi kaɗai ne. To kul huwallahu ta ɗau wannan sura. Saboda haka kamata yi mutum ya riƙa karanta ta. Idan kuma ka karanta ta 100,000, to ka yi wa kanka fidda'u 100,000. Ka yi wa kanka fidda'u, ana yin fidda'u da ita 100,000. Yawa, to mu je mu.
سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات.
Madaniya ce, aya guda 5, kalma guda 20, harafi guda 70. Na'am.
الله أكبر.
Allahu akbar kabira.
ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الفلق.
Kene ina neman tsari bi rabbil falak, daga ubangijin wato falaki.
من شر ما خلق.
Ina neman tsarinsa daga sharrin wato abin da ya halitta duk.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Ina neman tsarinsa min sharri gasikin, daga ainihin sharrin duhun dare, iza waqab, idan ya duhunta.
ومن شر النفاثات في العقد.
Ina neman tsarinsa daga sharrin masu sihiri iri-iri da suke tofa-tofan sihiri, ina neman tsarinsa da shi. Fil uqad, ko kuma su yi tofi a cikin wani abu, a ɗauko bakin tsumma, waɗansu maganganun banza a kulle, kuma a ci gaba wani ya kulle. To sihiri kenan, sihiri kenan. To ga maganinsa. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsarin Ubangiji daga tofa-tofan mai sihiri, tofin banza, tofin wofi. Mu je malam,
ومن شر حاسد إذا حسد.
Ina neman tsarin Ubangiji daga sharrin mai hassada wanda baya so ya ga bayan Allah an masa arziki. Iza hasad, idan hasadarsa ta ci shi, to sharrinsa ya koma kansa. Sai a yi ta abin nan ila fi Quraish.
Akan
mutum ba?
Akan mutum. To mu je. To mu je malam.
سورة الناس مدنية وهي 6 آيات.
Suratul Nas aya 6, kalmomi 20, harfi 99. To.
الله أكبر.
Allahu
ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد.
Allahu akbar. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
قل أعوذ برب الناس.
Ina neman tsari bi rabbin nasu, da ubangijin mutane. To.
ملك الناس.
Wato mai tarbiyyar mutane, mai tafiyar da al'amarinsu, wanda ya mallaki mutane da abin da suka mallaka. To.
إله الناس.
Ubangijin mutane dai shine dai.
من شر الوسواس الخناس.
Daga sharrin nan na shaidan alkhannas, wanda yake mai yawan waswasi a cikin zuciya.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wannan da yake waswasi a cikin zuciyoyin mutane, yake waswasa musu sharri. To.
من الجنة والناس.
To daga aljannu wan nasu, da mutane baki ɗaya. Amin, amin, amin.
Akarmakallahu, akwai sako daga hukumar yada labarai ta jiha. Farko dai akwai saƙonni na shi manajin darakta wanda ya ce a shaida maka. Amma kafin na shaida maka sakonsa, akwai saƙonni na ma'aikata daban-daban wanda tun da muka fara wannan karatun koyaushe suke ba da sako. To amma saboda yau da gobe ba zai yiwu a ce kullum sai an faɗa ba.
To amma a yau tunda ita ce ranar mu ta ƙarshe insha Allahu a bana a wannan karatu, wanda kuma muke fatan Allah ya nuna mana irin wannan shekara insha Allahu nan gaba shekaru masu zuwa da yawa. Akwai shi kansa manajin darakta ɗin Alhaji Ahmed Aminu, wanda ya taimaka ƙwarai da gaske don ganin cewar wannan shiri da muke zuwa ɗaukar karatu ya gudana, tare da darakta na talabijin Alhaji Faruk Umar Usman. Akwai kuma darakta na engineering da kuma mataimakin darakta na talabijin Aminu Ahmed Isa. Akwai kuma ma'aikata daga ɓangaren shirye-shirye ɗin kamar su Abdullahi Umar, Malam Tijjani Ahmed, da kuma ainihin masu taimakawa wajen yada wanda mun ɗauko daga nan su za su saka har dare har lokaci ya yi su tashi. Akwai irin su Idris Abba, Salisu Idris Kiru, Muntar Inuwa da kuma Tijjani Ahmed. Akwai injiniyoyi kuma wanda suke sarrafa injinan wajen tafikar da wannan harka ta ainihin ɗaukar tafsir. Akwai Muhammad Nayaya, akwai Muhammad Kacako, akwai Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi, akwai Muhammad Fage. Sannan kuma akwai daraktan tallace-tallace da kuma shi kansa musamman daraktan talabijin koyaushe yana tsaye tsayin daka ya ga cewar ba mu samu shikila wajen ɗauke-ɗauken wannan shirye-shirye ba, wanda kullum da safe sai ya zo ya kira mu ya shaida mana idan an samu wani kuskure ko akwai wasu 'yan gyare-gyare da ya kamata a yi. To waɗannan mutane da lissafa da kuma gaba ɗaya ma'aikatan namu na gidan rediyo, akwai Alhaji Bello Sani Galadanci wanda shine daraktan rediyo, akwai kuma Faruku shugaba wanda muke tare da su a nan, da Mai Nasara da Dauda da kuma ainihin direbobinmu wanda kullum aikinsu daga nan idan mun gama tashi za su zo a guje su ɗauki wannan kasa su kai shi CTV domin a saka. To dukkaninsu sun yi roƙo ne a sa su cikin addu'o'in da malam zai yi, a yi wa iyayensu addu'a, a yi wa su kansu addu'a, a kuma yi wa 'yan uwansu da surukansu da mu kanmu da iyayenmu a cikin wannan addu'a. Sannan daga ƙarshe shi kansa ainihin Alhaji Ahmed Aminu ya ce na shaida maka addu'ar da malam ya ta yi dan ganin ya mallaki waɗannan kasakasai da muke ɗauka na bara zuwa bana, ya ɗauki nauyin sayan waɗannan kasakasai gaba ɗaya domin a ɗaukan maka tafsirin ka ajiye domin 'yan baya su ga irin abubuwan alkhairin da malam yake yi lokacin da yake nan. Sannan kuma yana roƙon shi ma a taimaka masa da addu'a, a kuma taimaka masa da addu'a don ganin yadda zai gudanar da shugabancinsa. Wayannan ƙasar da aka ɗauka daga bara zuwa bana kasa 62 ne. Saboda haka insha Allah bayan sallah, daga nan kafin sallah za a fara ɗaukar malam har lokacin kuma da zai insha Allah zai abin nan. To shine dama saƙon kenan.
Wani malami ne nan, ko malama kai zan ce, sai wata doguwar takarda take cewa misali kamar wanda ya san kayi nasiha a ran nan cewa wanda ya san wani abu game da magani to yi ƙoƙarin ya sanar da 'yan uwa musulmi domin shi ma Allah ya ƙara masa wannan fahimta. Ta ce shi sa ta rubuto da wannan takarda domin ta ji wata 'yar uwa tana cewa tana fama da kuraje a jikinta kuma tana neman malam da ya mata addu'a domin neman Allah ya bata sauƙi. To shi da take cewa to tana da wata addu'a kuma ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Take cewa wai idan aka rubuta ta a jikin wuka kafa 11. A rubuta an
An karanta wannan. An karanta ta. An karanta ƙwarai kuwa.
To masha Allah.
An karanta.
To masha Allah.
Kwarai kuwa.
Kwarai. To akar muka Allah sai wannan malamar take cewa malam ya ba da wata addu'a. Ya bai wata baiwar Allah addu'a. Ta ce to yanzu akar muka Allah idan mutum ya ji wata addu'a ka faɗa ko kuma ya ji wani malami ya faɗa a cikin rediyo, yana iya amfani da wannan addu'a ko sai ya nemi izinin shi malamin da ya bayar da ita?
To in dai an faɗa, ai ba za a ce dan wani ya yi amfani da ita. Me amfanin yin addu'a ba wani zai amfani da ita ba? In mutum ya yi amfani da ita shi ke.
Haka ne. Masha Allah. To akar muka Allah da ke takaita za a yi sai masu neman addu'a kafin mu nasiha.
Alhaji Sale, Alhaji Sale, Allah ya saurara mu kaɗan.
Ina zuwa. Akwai wani malami ma Alhaji Muhammad ya ba da ₦50, Hajiya NB ₦50, Hajiya Yalwa naira.
A ku tsaya kafin mu yi wa kowa addu'a, ina zuwa.
Ga su nan ila adadin ba su iya kirguwa.
Kafin mu yi wa kowa addu'a, ai ma yi wa iyayenmu tukuna.
Kwarai kuwa.
Allah saka da alheri
Kuma
Ina zuwa, ina zuwa, ina
dan ka
A yi addu'a, a daina
zuwa, ina zuwa.
A daina addu'a kurum,
a yi addu'a.
Sai eh, ina zuwa kai makalla.
a ci gaba da addu'a.
Eh, za a yi addu'a da masu neman malam ne suka yi ce Yi nasiha. Wani malami nan da ke neman malam ya yi wa mata musulmi nasiha, wato irin matan nan masu hawan acaɓa da su kansu 'yan acaɓa ɗin da kuma masu zuƙo man fetur, wanda a wannan lokaci na azumi yakan gangara har cikin makoshinsu. Shi ne ce da so malam ya musu nasiha. Sannan kuma da wani malami da ke roƙo malam ya roƙo ga gwamnati da ta rage yawan kuɗin Makka.
Ta faɗi yawan kuɗin ne?
Ko kuma
Ta faɗa?
An faɗa.
Yaushe?
Eh, 90,000. Ai sati ya yi kwana 5 ko 6 ko? An faɗa a
90,000.
Yawwa. Ko kuma ala kulli halin akramaka Allah a baiwa maniyyata ɗin canji mai sauƙi irin na gwamnati, ba canjin kasuwar kowa da kowa ba ta 'yan canji. Shi ne ce yana roƙon malam ya yi wannan nasiha. Sannan kuma ga wani malami nan shi ma da yake neman
Kai.
malam ya roƙo ga gwamnati
Ka riƙe. Ka gyara gidan
ya yi wa mata nasiha, wato mata waɗanda idan sun je wajen biki ko kuma a gidajensu ne, idan yara suka lafta fitsari, to sai ga sun tashi sun yi sallah da irin wannan tufar da ke jikinsu ɗin ko kuma tabarma. To akram kallah, sai masu neman addu'a ɗin.
Masu neman addu'a dai kamar
Aka ba malam. Qur'ani aka ba.
Akwai wata mata, akram kallah.
Ta aka baka. Matan da suke son roƙa da Allah kansa Allah gafarta masa.
Alƙur'ani ne?
Eh, suka sha baka. Da kuma Umar Sanda Magoga yana ce mun kan gaishe.
Akwai wata hajiya, akram kallah, mai shekara 62 da ta rubuta wata doguwar takarda, ta ce ba ta so a faɗi sunanta. Na farko ta ce tilawan nan da kake mana na hani da umarni, ta ce Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, ta ce Allah ya baka magada.
To ka ce ka mana ko?
Amin. Dan
Ta ce tana roƙo a yi mata addu'a, Allah ya ji kan iyayenta da kakanninta, ita kuma da yan uwanta, Allah ya ba su cika, Allah ya ba mu cika da kyau da imani. Akwai wata bayar Allah da ce mijinta ba da lafiya, tana roƙon a yi mata addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Alhaji, a hakura ka faɗa daidai ba za ta yi.
To aka To aka maka ga wani malami nan je ya zo gidana ya ce Allah da annabi wannan wai hannu da hannu zan danka maka.
Bari.
Ya ce yana nema da Allah da annabi a yi masa addu'a.
To.
Allah ya ji kan mahaifansa.
To.
Malam, ga
Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira.
To. To Allah.
Akwai masu neman buɗi a wajen harkar kasuwanci.
To.
Akwai masu neman cin jarrabawa.
Duk wannan zan faɗa.
Masu kuma neman sauƙi.
Qur'ani malam aka ce a baka daga gidan wata tace tana roƙa addu'a na mahaifinta. Kuma da masu gwada daga saka tana roƙa addu'a da masu addu'a suna roƙa addu'a. Allah biya mana baki.
Eh? Eh. Ai na sani.
Akan kallahu. Akwai Malam Sa'idu Adhama, wannan shugaban kasuwar kasa Bangai, shi ma ya nemi bara addu'a daga wurinka, Allah ji kan iyayensa da mahaifansa. Kuma ni ma nan hadiminka akan maka Allah.
To
Ina roƙon addu'a Allah ya ji kan mahaifana da ƴar uwa ta Hajiya Habiba da ta rasu kwanan baya.
Ni ma dan kuma tana roƙa addu'a ga iyayena Allah gafarta.
Allah kuma haka kuma akan maka Allah da soji waɗanda suka mutu a wajen yaƙi.
Ya isa haka.
Eh.
Ya isa.
Allah ya gafarta musu.
Ya isa.
Akan maka Allah.
To bismillah.
Akar makalla.
Guda biyu kurin.
A addu'o'i kawai zan faɗa.
Eh.
Akwai masu neman haihuwa.
Allah ya ba su.
Akwai masu neman ilimi akar makalla.
Allah ya ba su.
Akwai masu ciwon kafa akar makalla.
Allah ya warkar da su.
Akwai masu neman shiryan 'ya'ya.
Allah ya
Akwai masu neman addu'a ga mahaifansu.
Eh, ga sunan an
Akwai masu neman addu'a ga iyayensu.
To.
Da wani kuma yake cewa ciwon bashi ne dame shi. Allah ya yi masa.
Ba ba.
Da farko dai tukunna.
Ga kuma dabino daga gidan wa bai suka ce suna roƙa addu'a su ma.
To Allah ku bari haka ne ya isa do Allah. Abin da zan faɗa mana.
Na'am.
Wato Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa alqur'anu hujjatul laka aw alaika. Alqur'ani hujja ne a kanka ko kuma hujja ne gare ka. Kun ga karatun nan da muke yi ana fassara alqur'ani, kusan duk wani hanzari da muke da shi yankakke ne a wajen Allah idan ba mu kiyaye shi mun ji tsoronsa ba.
Ya kamata, ya wajaba mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu kiyaye hududullah. Duk lokacin da muka zo za mu yi wani abu na rashin gaskiya, mu tuna cewa kamar fa alkawari muka ɗauka ga wurin Allah, muka ce Ubangiji mun ba da gaskiya da kai, mun ba da gaskiya da annabinka, mun ba da gaskiya da ranar ƙarshe. Idan mun lura ƙasar mu, ƙasar nan yanzu babu abin da ya fi yawa a cikinta irin rashin gaskiya da rashin amana da ha'inci iri-iri. Duk waɗannan halaye ba halaye ne na musulunci ba, ya kamata mu daina su. Mu tausayawa masakin wal fuqara, kuma mu riƙa kula da hududin shari'a ko hududin shari'a dangane da ainihin abin da yake tsakaninmu da matanmu. Idan ana faɗan wani ansa abubuwa, wani lokaci za ka ji abin da maza suke wa mata zalunci ne, wani lokaci kuma ka ji abin da mata suke wa maza rashin biyayya ne. To ya kamata mu san cewa Allah ta'ala ya umarce mu mu kyautata tsakanin junanmu. Wanda duk yake da iyaye ko yake da ragowar uwa ko uba, ya kiyaye kansa, ya rabu da, ya yi ƙoƙarin cewa ya ga ya rabu da su lafiya. Idan ba ka yi ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya ba, to ka sani ka jawo kanka musibar duniya da lahira. Iyaye ba wasa ba ne, iyaye ba wasa ba ne. Kuma mu kula da girmama junanmu, mu daina wulaƙanta junanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Wanda bai girmama babba ba a cikinmu, bai tausaya wa na baya ba, annabi ce baya cikinmu. Yanzu yara na yan ƙananan yara in ka taho suka taho, in baka ratse musu ba za su ratse maka ba. Wai a ce wai ƙasar musulunci ce. To wannan ya kamata mu daina yin irin waɗannan abubuwa. Kuma duk wanda yake da mace yake aure auren sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya hana ta rawa a wurin biki ko a wurin suna. Idan ko bai hana ta ba, Allah ya rubuta sunanka a cikin al-majus. Majus. Ka shiga cikin maguzawa. Idan dai matarka za ta tafi fili gaban mazan da ba ‘yan uwanta ba, kai ko menene ta ba, ana kaɗa mata kalangu, wai dan an yi haihuwa ko dan ana biki, ta yi rawa, ta je gaban maroƙi ta tsaya wai ta ne masa naniya, kuma ƙarshe a ce wai sai ango da amarya sun fito sun rawa. Wannan duk maguzanci ne. Billahi allazi la ilaha illa kun ji na rantse muku maguzanci ne. Ya kamata mu daina irin wannan, mu manta da wannan sam a cikin ƙasar nan. Kada waɗannan masu bushe-bushen banzan nan waɗanda ba musulmi ba su ruɗe ku, wai ana ɗauko su ana ba su kuɗi suna yi muku bushe-bushen ƙarya na wofi, matan ku su je suna rawa. To mu daina wannan, mu daina wannan. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Amma addu'o'i na da farko, da farko wanda zan wa addu'a, iyayena, Allah ya ji kansu ya gafarta kuma da iyayen ‘yan uwana duk musulmi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Gafarta musu. Amin dan kashi fulkumati.
Sannan wa wanda ya kawo ni nan, sarkin Kano, shine ya naɗa ni liman. Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ja zamaninsa, Allah ya ji kan mahaifiyata, tana daga cikin waɗanda suke kyautata mana. Malaman ƙasarmu da sarakunan ƙasarmu da attajiran ƙasarmu, Allah Ubangiji ya yi mana buɗi, ya buɗa mana hanyoyin wadata, ya buɗa mana hanyoyin da za mu fahimci addininmu, ya buɗa mana hanyoyin da za mu daina rabe-rabe a tsakaninmu. Fitinannu da suke neman su kawo mana wata fitina wacce za ta fitine mu ko a cikin addininmu ko a duniyarmu, to Allah Ubangiji kai mana maganinsu. Dan albarka nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu neman Allah ya warkar da su daga wani ciwo, mata masu neman aure, masu ‘ya'ya suna neman su ci jarrabawa, waɗanda suke suna ‘ya'ya akan gararu suke neman Allah ya shirye su, kai wanda dai duk yake da wata buƙata, da waɗannan mutane da suka jibinci al'amarin tafiyar da al'amarin nan, gidajen rediyo da gidan talabijin, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, kuma Allah ya biya musu bukatun.
Amin.
Jama'a waɗanda suka riƙa aiko mana da alhairansu, abinci ne, kuɗi ne, menene, Allah Ubangiji ya saka musu. Wannan addu'a muna yin ta ne daga cikin zuciyarmu. Allah dan ikonka, dan girmanka, Ubangiji dan albarka Alqur'ani, Allah dan albarka annabi Muhammadu, ka saka musu da sakayya wacce za ta halarta su ta shigar da su aljanna dan albarka annabi. Allah ka amsa mana dan girmanka, Allah ka amsa mana dan girmanka. Na'am.
Ina dan bayi dan kaɗan. Akwai bayan Allah da suka aiko da ainihin wato addu'o'i iri-iri da ainihin sadaka ba. Dan arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba mu gamawa lafiya, Allah kyauta ƙarshen mu, Allah kyauta bayan mu. Masoya kuma da muke da su ainihin maza da mata da suke sauran karatun nan, Allah saka musu da alkhairi.
Amin dan kashi
Binni da ƙauye, Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi. Alhamdulillah, mun gode wa jama'a kamar yadda malam ya godiya ake aiko mana da abubuwa, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi. Duk addu'a kowa an shigar da shi, yaro da babba baki ɗaya. Alhamdulillah. Duk sunayen jama'a ga su a rubuce a wajena.
Allah biya, Allah biya.
Fatiha salati 10.
Alhaji naka ya ce in faɗa wani abokin ka kuma Malam Yusuf ne.
Allah ta amsa mana dan kashi
Allah ya mara
Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa.
Akwai ƴata ba ta da lafiya, Ladidi.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta Allah ka gafarta musu.
Da Hajiya Asabe, su ma Allah Ubangiji taimaka musu. Amin.
Surukan mu Allah
Ya ta Hadiya ba ta rasu, Allah
Karanta kul wallahu uku uku. Wanda suka mutu
Hadiya Allah ya gafarta mata.
Amin dan kashi gumati.
Amin. Allahu samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kai kai kai.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد.
Akwai yarinya Allah ba ta miji da gidan Malam Idi.
Allah Ubangiji
Masu aure suna da yawa, Allah ba su, Allah ba su mazaje.
Ka ba mu cikawa da imani.
Amin.
Allah ka amsa mana.
Allah maimaita mana.
Amsa mana dan girman.
Allah maimaita mana. Allah maimaita mana.
To habdan kasiran ɗayiban mubarakan fi. To jama'a masu kallon mu, a komai yake da farko to babu shakka yana da ƙarshe. To wannan rana kamar yadda kuka gani ita ce ta kawo mu ƙarshen karatun bana, wato tafsir da muka kawo muku daga masallacin Murtala. A madadin yan uwa da tijai na wannan masallaci wanda suka taimaka a ainihin aka ga wayannan karatuka, wanda akwai Alhaji Bello, akwai kuma ainihin wato yan uwa kamar irin su Man Tijjani Bala Kalarawi wanda koyaushe suke wannan gurin. Kuma a yau akwai bakonmu Alhaji Kabiru Gai wanda shi ma ya samu dama halartar wannan karatu na rufewa. Sannan kuma akwai irin su Alhaji Mutari Sale, akwai su Alhaji Ibrahim Garba da su ainihin Muhammad Abdulkadir da su Kyauta Adamu, da akwai kuma Alhaji Habibu Tanko Mai Zare, wanda dukkanin suka zo wannan masallaci domin su albarkanci wannan karatu na rufewa. To kafin mu karasa, malam, ko za ka ɗan yi mana addu'a dan kashi mana?
Kwarai, zan ce wani abu. Allah ya saka musu da alheri maza da mata saboda kashiful gwamnati. Mu ƙara salati 10 ga shugaban salita annabi Muhammadu. Allah ka biya mana baki da dan.